Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna layi, alheri ya kai muku. Tun jiya mun ji da cewa Iran ta buɗe mafitar ruwa ta Hormuz. To da gaske ne an buɗen ko kuma ba a buɗen ba? A wani shuruɗai ne Iran ta yarda ta buɗe amma wurin Hormuz kenan, kuma wasu shuruɗai ne Iran ta sa? Har muka gani ma cikin wani bayani da shugaban ƙasar Amurka ya hito ya ce ya gode ma Iran. A jiya yana zancen ya kai ma Iran yaƙi, yau yana gode ma Iran. Menene gaskiyan data na abubuwan da suke faruwa a buɗewan Hormuz kenan? Da farko dai amma mun gani na cewa ministan harkokin wajen Iran ya rubuta bayani ya ce Iran ta amince na cewa tunda an dakatar da yin ɓarin wuta a Lebanon, Israel za ta yarda za ta dakatar da kai ma Lebanon hare-hare. Shikenan Iran ta yarda za ta buɗe Hormuz, amma da sharaɗi na cewa duka wannan buge-bugen su dakata, kuma a wasu 'yan sharuɗai guda uku wanda Iran ta sa. Sharaɗi na farko shine na cewa jiragen ruwan kasuwanci kenan, masu kai cargo ko kuma masu ɗauko wannan mai ko gas, su ne za su wuce, babu zancen jirage na yaƙi ko kuma jiragen ma kasuwanci wanda za su ɗauki kayan yaƙi su shiga ko su fita daga wannan Hormuz kin. Sharaɗi na farko na Iran. Na biyu shine na cewa duka jiragen ruwan da za su wuce, za su wuce ne ta hanyar da Iran ta ce musu su bi na wucewa ta wannan wurin Hormuz kin. Na ukun shi shine na cewa duka jiragen da za su hita sai sun bi umarnin sojawan ƙasar Iran, su ne za su riƙa tsarawa yaushe za su fita, wasu ne za su fita, in akwai ma bincike kenan su ne za su tsara cikin wannan abu. A cikin ƙarin da hamma ya hito daga mai magana da bakin parlamankin ƙasar Iran, ya ƙara na huɗu ya ce sannan kuma duka wasu decision, duka wasu ƙararai da za a riƙa ɗauka na abin da ya shafi Hormuz kenan, za a yi su ne a wajejen Hormuz, wai ba a bisa social media ba shugaban ƙasa Trump ya hito yana wasu rubuce-rubucen shi. Sannan kuma abin da ya yi muhimmanci a cikin wani abun shine Iran ta ce idan tunda Trump ya aika jiragen ruwan shi su dakatar da shiga da hutan jiragen ruwa zuwa Iran ko zuwa Hormuz kenan, shine su kuma Iran suka ce to idan jiragen yaƙin ƙasar Amurka suka ci gaba da rufe hanyoyin nan na wajen Hormuz, su ma kenan za su dawo kuma su ƙara rufe Hormuz kenan, kamar an buɗa ne amma akwai shuruɗai da yawa. A sababin da muka gani kenan da bayani ya hito daga White House, Maison Blanche, ofisin shugaban ƙasar Amurka, suka ce shikenan sun yarda, su ma sun ji daɗin wani abun. Shi kan shi Trump ya rubuta ya ce Iran ta buɗa ma duniya gaba ɗaya Hormuz, kuma yana gode musu, har ya je ma yake ma China barazana na cewa shi Trump ya buɗa Hormuz kinnan wai abu ne wanda zai gyara China, dole China ta gode mishi. Wata mai zuwa yana da ziyara a ƙasar China, dole ne shugaban ƙasar China ya jinjina mishi. Maganganu dai daban-daban. A cikin maganganun da Trump ya yi na cewa cikin wai shuruɗan da Iran ta amince amma a kawo ƙarshen wannan yaƙi, Trump ya ce Iran ta yarda ƙasar Amurka ta ɗauki uranium kin da Iran ta tanada. To a nan ne Iran nan da na ta hito ta maida mashi raddi, ta ce wannan ƙarya ne, uranium kin nan da suka tanada a cikin Iran, wannan mulkin Iran ne, babu inda zai tahi. Kuma suka ƙara maimaitawa suka cewa su suna da tattaran uranium kin su tataccen nan ba wai don su yi bama-bamai ba, don su riƙa aiki da shi ne ta hanyar lafiya kenan, wani tace ruwa, wani samun wutar lantarki, wasu abubuwa dai na likita da sauransu. Shine suka ƙara maimaitawa na cewa Trump ƙarya ne yake, yana soki burutsu ne. Da muka tashi kuma yau da safen nan sai muka ji labaru da yawa na cewa dai kam wannan Hormuz kin kamar an buɗa kamar ba a buɗa ba, tunda akwai wani abu guda na cewa Iran ta ce jiragen ruwan da za su hita sai sun biya ta kuɗin dala miliyan 2 nan ga kowane jirgi. Trump wai da ya ji wannan labarin ya san da cewa Iran tana amsan kuɗi, sai ya hiddo bayani cikin gaugawa ya ce ai jirage bai kamata su biya ko ƙwandala ba a wurin hucewansu. To akwai jiragen wanda suka ɗauki hanyar zuwa hucewa ta Hormuz kin, amma kuma da suka ji cewa zancen Trump ba zancen gaskiya ba ne, Iran ta ce ƙarya ne sai an biya. Har akwai rahotanni na cewa akwai jiragen da sun koma cikin ƙasashen Larabawan kenan, sun bar hanyar su hita daga Hormuz kin. Abu ne har yanzu yana nan gashi nan ga kamar shi, tunda a yau kinnan, safiyan yau kinnan, wai Trump ya hiddo kuma bayani yana cewa idan Iran bata zamna suka sasanta ba, wai zai je ya kai ma Iran bama-bamai. Duk da cewa a yanzun nan ana maganan cikin 'yan kwanaki masu zuwa za a koma a ƙara zama a Pakistan, a capital kinsu Islamabad, don Amurka da Iran su ƙara tantamnawa su gani ya ne za su kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Kenan dai zancen Hormuz kenan, Iran ta ce ta buɗa, amma ga da shuruɗanta. Su kuma matsalan wajejen Amurka, shi kanshi Trump bai san me zai ce ba, tunda yana hitawa yanzu ya yi magana, bayan wasu 'yan mintuna ko wasu 'yan awoyi sai ku ga ya hito ya yi wata magana daban. Yana iya ba da umarni yau, kuma daga anjima sai ku ga ya canza umarnin shi. Yana iya yaba wani abu yanzu, daga anjima kuma ku gani ya canza amma wata maganan shi. Shine duka matsalolin da ake ciki. Har yanzu maganan da muke nan da kuke kallon wannan bidiyon, babu bayanin ko jirgi ɗaya wanda tabbaci ya huta daga Hormuz, a sababin Iran ta ce za ta amshi kuɗi, su kuma ƙasar Amurka sun ce ma jirage kar su biya kuɗi, abin da ake nema a sasanta. Cikin abubuwan da suka faru kenan na zancen buɗe Hormuz kenan. To da fatan za a buɗe kin da gaske, tunda mun ga Turawa su ma sun je sun zamna sun yi taro, amma ƙasar Faransa da ƙasar Ingila da jagorancin kusan ƙasashe guda 40 suka yi taro, amma ta hanyar ranar gizo-gizo, video conference kenan. To muna fatan za a kawo sulhu, a zamna a tantamta, a ƙare da duka haukan da Trump da mai gidan shi Netanyahu suke yi ma duniya, don a kawo zama lafiya, rayuwa ta dawo kamar yadda take a da. Ƙarshe kenan na abubuwan da muka sani a bisa harkan Hormuz kenan da yaƙin Iran kenan. Sai kun ji mu insha Allah da ƙarin bayani. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.